Masauraro, da fatan an wayi gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa wani jirgin ruwa ɗauke da fasinjoji 65 ya nutse a kusa da tsibirin Bali na ƙasar Indonesia. Ma'aikatar tsaron Amurka ta ce bayananta sun nuna cewa harin da ƙasar ta kai wa Iran ya janyo wa shirin nukiliyan Tehran koma baya na shekara 2. A Najeriya, gamayyar jam'iyyun hamayya na ƙasar sun bayyana matakin dunkulewarsa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar ADC a matsayin mataki da zai tabbatar da nasararsu a zaɓen shekara ta 2027.
Ita APC ne ta ɗora da maran yaƙi da 'yan Najeriya, ta gallazawa mutane da yunwa da talauci, salinan kuma ta yi halin kowane kula da harkan tsaro. Don saboda haka babu wata babban rata da za a yi ba, mutum biyu ne kawai za su kama kukuwan a 2027, 'yan Najeriya da APC.
A jamhuriyar Nijar, wasu 'yan ƙasar sun fara tofa albarkacin bakin su kan matakin gwamnatin Amurka da kawo ƙarshen aikin hukumar raya ƙasashe ta ƙasar Amurka, wato USAID, inda wasu ke ganin wannan mataki zai matuƙar tasiri kan ayyukan jin ƙai da ake gudanarwa a ƙasar.
Bangaren abin da ya shahi tattalin arziki, suna kawo irin gudunmuwa don a kama ma gwamnatin. Kenan irin wannan abin in aka ce yau gudunmuwan nan babu ita, to illa ce ga gwamnati. Kenan za a bar gwamnati ita kaɗai ta yi fama da wannan.
To za mu je Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, inda batun harbo wani jirgi da aka yi a yankin Minembwe ke ci gaba da taka wato ta da kura a ƙasar. Amma kafin nan sai na fara karanta labaran duniya. Wani jirgin ruwa ɗauke da fasinjoji 65 ya nutse a kusa da tsibirin Bali na ƙasar Indonesia. Aƙalla mutum 23 ne aka ceto yayin da aka gano gawawwaki huɗu. Jirgin dai na hanyar zuwa Bali ne daga Ketapang a gabashin Java lokacin da ya nutse.
The search and rescue team said that the boat
Wakilin BBC ta ce jami'an tawagar ceto sun bayyana cewa wato jirgin ya fuskanci matsalar inji gabanin nutsewarsa. Rashin kyakkyawan yanayi dai na kawo cikas a aikin ceton da ake gudanarwa. Kakakin Majalisar Wakilan Amurka Mike Johnson ya ce yana da ƙwarin gwiwa cewa 'yan jam'iyyar Republican da ke waswasi za su haƙura su goyi bayan ƙudurin dokar haraji da shige da fice na shugaba Trump. Ranar Talata ne dai majalisar dattawa ta amince da ƙudurin dokar da aka yi masa laƙabi da ƙuduri mai ɗan karen kyau. Sai dai wasu 'yan jam'iyyar Republican a majalisar wakilai na adawa da ƙudurin saboda zai ƙara tiriliyoyin daloli akan basussukan da ake bin ƙasar, yayin da za a yanke kuɗaɗen da ake kashewa a ɓangaren kiwon lafiya.
In terms of the negotiations amongst Republicans, especially this bill.
Wakilin BBC ya ce ana iya ɗaukan makonni ko watanni ana kai komo tsakanin 'yan jam'iyyar Republican kan wannan ƙudurin dokar. Duk da dai shugaba Trump ya ba da wa'adin zuwa gobe Juma'a a kammala tattaunawa a kansa. Ma'aikatar tsaron Amurka ta ce bayanan leƙen asiri sun nuna cewa harin bam da Washington ta kai wa Iran a watan da ya gabata ya janyo wa shirin nukiliyar Tehran kuma bayan shekara 2. Kakakin ma'aikatar Pentagon Sean Parnell ne ya gabatar da wannan bayanan. Shugaba Trump da ya dage akan cewa hare-haren da Amurka ta kai sun lalata cibiyoyin nukiliyar Iran baki ɗaya. A wani ɓangare kuma, ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta soki Iran kan matakin da ta ɗauka na dakatar da haɗin gwiwa da hukumar kula da makamashin nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a hukumance, inda ta bayyana haka a matsayin matakin da bai dace ba. To labaran da yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kotu ta ki amincewa da belin shahararren mawaƙin nan Sean Diddy Combs bayan da aka same shi da laifuka da suka jibanci lalata. Hakan dai na nufin cewa zai ci gaba da zama a gidan yari har zuwa ranar da za a yanke masa hukunci, wanda alkali ya ce za a yi ranar 3 ga watan Oktoba. An dai wanke Combs daga wasu tuhume-tuhume masu tsanani da ke da nasaba da safarar mata da nufin lalata da su. Ɗaya daga cikin lauyan da ke kare shi ya yaba wa masu taimakawa alkali yanke hukunci.
They listened to every word and they got the situation
Ya ce sun saurari bayanai kuma sun yanke hukuncin da ya dace. Mun samu masu taimakawa alkali yanke hukunci na ƙwarai. Rundunar sojin ruwan Colombia ta ce a karo na farko ta kama wani jirgin ƙarƙashin ruwa mara matuki da ake ƙera shi musamman domin safarar miyagun ƙwayoyi. Rundunar sojin ruwan da ita ce jirgin na da girman ɗaukar tan 1.5 na hodar Iblis, kuma an sa masa iriyar tauraron ɗan adam ta Starlink don a iya tuƙa shi daga nesa. Gungun masu fitocin miyagun ƙwayoyi na kudancin Amurka dai sun daɗe suna amfani da jirage masu tafiya a ƙarƙashin ruwa wurin safarar ƙwaya, kuma suna ci gaba da inganta su da fasahohin zamani. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni.
Wani jirgin ruwa ɗauke da fasinjoji 65 ya nutse a kusa da tsibirin Bali na ƙasar Indonesia. Akalla mutum 29 ne aka ceto yayin da aka gano wasu gawawwaki guda huɗu. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Jirgin na ɗauke ne da fasinjoji 53 da ma'aikata 12 a lokacin da ya nutse da misalin ƙarfe 11:20 agogon ƙasar a jiya Laraba, yayin da yake kan hanyarsa ta zuwa Bali daga Banyuwangi da ke gabar tekun gabashin tsibirin Java, kamar yadda hukumomin ƙasar suka bayyana. Sai dai aikin ceton na fuskantar cikas sakamakon rashin yanayi mai kyau da kuma duhu. An dai gano fasinjoji huɗu a wani ƙaramin jirgin ruwan roba da ake ƙarawa iska da sanyin safiyar yau Alhamis, yayin da ake ci gaba da neman wasu da suka tsira. Hotunan da kamfanin dillancin labarai na Antara ya wallafa sun nuna motocin ɗaukar marasa lafiya a cikin shirin ko ta kwana da mazauna garin suna jiran samun bayanai a bakin hanya. Hukumomin ƙasar dai na binciken musabbabin abin da ya janyo nutsewar jirgin. Kamfanin da ya mallaki jirgin ya shaida wa kafafen yada labarai na cikin gida cewa jirgin ya nemi a kawo masa ɗauki bayan ya fuskanci matsalar injin jim kaɗan kafin ya nutse. Hatsarin ruwa na yawan faruwa a Indonesiya, wadda ƙasa ce mai tsibirai kusan 17,000, kuma an daɗe ana nuna damuwa akan rashin aiwatar da ƙa'idojin tabbatar da tsaron lafiyar fasinjoji.
Da rahoton Raliya Zubairu kenan.